Cikin gari, a sai da Maryam sai ta tarar da dutsen Nasaraniyatun, dutse ne, dalilinsa Yahudawa da suke yawan zama a dutsen sai ake kiransu da Nasaraniyatun. Da tafiya ta tafiya sai aka janye Nasaraniyatun, sai ake ce musu Nasara. Kamar mu ne a ce, Dala, wani kai ɗan ina ne? Wallahi ni ɗan Dala ne. Ai an san dutse ne ko? Amma saboda zamantakewa ta a dutsen, maimakon na ce ni ɗan dutsen Dala ne, sai na ce ni ɗan Dala ne. Kowa ya san a kusa da dutsen Dala nake. Kai ɗan ina ne? Wallahi ni ɗan Goron Dutse ne. Ai an san dutsen Goron Dutse ne, amma alaƙa ta da zama a wajen sai a ce, to shi yasa duk waɗanda suke wajen sai a yi musu alaƙa, a yi kira su da suna kawai ‘yan Goron Dutse. To su ma Yahudawa da duk Yahudawa ne ba Nasara. To wannan da yasa da suke zama a dutsen sai ake ce musu Nasara. To tana zuwa za ta girma su, waɗannan mutane da suke wannan dutse sai suka taso, a a a a a a, ya Maryamu, ma kana aboki mara sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya Maryam, mun san dai mahaifinki mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne ba. Mahaifiyarki wallahi ba karuwa bace ba, ba mu santa da aikin asha ba. Laqad ita shay'an fariya. Wannan dan wane ne shi? Daga ina yake? A ina kika samo shi? Ba mu labari. Sai tambayoyi iri-iri. A sai da Maryam, Jibril ya ce katte magana. Me a sai da Maryam tai? Fa asharat ilaihi. Sai ta nuni zuwa shi. Dan da ke hannunta. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka ce ta yaya za mu yi zance da ɗa da yake zanin goyensa? Ai Annabi Isa yana tallafa a hannunta haka sai mutsul mutsul, yana mutsul mutsul da hannunsa da kafarsa. Ka san ko yanzu ka ɗau yaro, in ka ga yana bubbiƙewa yana buntsara, me yake so? Ka sauke shi. A sai da Maryam kawai sai ta sauke Annabi Isa a zanin goyo. Annabi Isa yana wannan zanin goyo kawai sai ya miƙe sai ya zauna. Daga zaune sai ya miƙe tsaye. Annabi Isa kawai sai fara kewaye da'ira da suka yi mata suka sa ta a tsakiya. Da'ira suka yi mata suka sa ta a tsakiya. Ai yana tafiya gashin kansa war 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 yana kewayawa. Annabi Isa kawai sai ya zo tsakiyar wannan da'irar, ya ɗaga hannunsa kawai yadda ki ƙasa, yana dukan ƙasa sai sanda kawai sai ta dumburo. Annabi Isa kawai sai ya zaro ta, sai ga littafi shine Injila. Yana zaro sandar ya ɗaga ya caka. Mai Annabi Isa ya fara cewa, ƙala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alni nabiyya waja'alni mubarak. Ay Annabi Isa sai wa'azi. Kalmarsa ta farko, ni bawan Allah ne. Ataniyal kitaba, ya bani littafi Injila gata. Waja'alni nabiyyan, kuma ya sanya na annabi. Annabi jariri yaro. Jariri gashi annabi amma fa jariri ne. Kuma fa wa'azi zai. Duka wannan da ke Allah gwani ne, a awa ɗaya aka komai. Shi yasa wai Bahaushe in ya ga wani abun mamaki, ya ga abun mamaki ya gama ƙure shi, sai ya ce dare ɗaya Allah, dare ɗaya Allah kan yi Annabi Isa. To ai haka ne, an gane ai, wai abin ya gama bawa Bahaushe mamaki, abin da ba zai yi ba an yi shi immediately, sai ce wai dare ɗaya Allah kan yi bature, Annabi Isa kenan. An gane ai, to wannan shi yasa idan ka ɗauki karin maganar Bahaushe wani lokacin sai kaga kamar hadisi hadisi, aya aya, hikima hikima, haka za ka yi ta ɗimbinsu a hankali. An gane ai, to wannan ta sa, ai, Bani Isra'ila kawai sai hankalinsu ya tashi. Maimakon Bani Isra'ila su gano ayar Allah, su sallama wa Allah, sai suka ce, Maryam, muka tambaye ki, Wane ne ubansa? Ta ce bai da uba. Sai ka ce to tsaya. Kin san babansa? Ta ce a'a. Suka ce to Allah ne. Subhanallah. Ke ma biki sani ba, wannan shine ɗan Allah, ke kuma matar Allah ce. Shi yasa Alƙur'ani wasu kuma suka ce, a'a, ai Allahn daban, shi ma wannan ɗan Allah ne, ke ma Allah ce. Duka suka rikita tauhidin, suka ce, Inna Allah salisu salasa, haka Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani, sun ce Allah ɗayan uku ne, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah, yoyo Allah nan nawa ne? Su a wajensu Allah uku ne. Wasu kuma suka ce, a'a, wa ƙalatin nasara masihu binillah. A Alƙur'anin dai haka Allah ya ce mana. Annabi Isa yau nasara suka ce, Annabi Isa ɗan Allah ne, subhanallazi lam yattakiz sahibatan. Tsarki ya tabbata ga Allah, akan ya riƙi wani ɗa ya ce wannan ɗansa ne ko kuma ga wani sahibinsa, tsarki ya tabbata ga Allah. Ayya Allah yake lam yalid, bai haifa ba, bai haife shi ba. Nasara a zamanin Annabi Muhammadu suka zo da irin wannan, sai Allah ya ce a'a ya Annabi Muhammadu, ka gaya musu qul innama a qul in kana qul in kana lirrahmani waladun, ka ce musu fa ana awwalul abidi, ka gaya musu ya Annabi Muhammadu, qul in kana lirrahmani waladun, da Allah ya kasance zai riƙi wani ɗa ya ce wannan ɗansa ne, ka gaya musu da kai zai riƙa, saboda me? Ka gaya musu kai ne farkon wanda ka fara bauta mu, amma kai ma bawana ne, da haka ba ni da ɗa, kowa bawana ne. To wannan ta sa Bani Isra'ila, ainihin Nasara, kawai sai hankalinsu kawai sai ɗimauce, sai suka ga cewar to maimakon su karɓi tauhidi, ai sai suka ma rikirkita tauhidin. To fa Annabi Isa sai ya ce, umma ta ce na an ya ce ɗauke ni, ta ce to. A sai da Maryam ta ɗauki Annabi Isa, ta saba shi a baya ta goya, ta ce to ɗana ya za a ya ce mu tafi Antakiya. Kawai sai suka yi Antakiya. Ana zuwa gari ne, an gane ai, a sai Antakiya gari ne, sai da aka je garin, kawai sai Annabi Isa ya ce, umma ta ce na ya ce sauke ni, sai ta sauke shi, Annabi Isa ya rarrafa ya hau kan dutse. Ya Yohannas! A kallo ya koma su. Sai aka ga to kai, wane ne mai kiran mutane? Yau ana kallo kawai sai aka gano ɗan jariri akan dutse. Ya ɗau mayafi ya yafa, mayafinsa iya nan ƙaurinsa, jariri. Ga sanda ya riƙe ga littafinsa Injila. Haba, yau ko kai ne baka je kai kallon me za a yi ba, nan da nan fa sai jama'a aka tuho. Ya Yohannas ittaqillah, ku ji tsoron Allah, wa abudillaha, ku bauta wa Allah, wala tushrik, kada ku shirka da suka ce, ke wannan fa tace ɗana ne. Waye babansa? Tace babu. Sai ba suka ƙara rikita lissafin tauhidi. Suka ce a'a, kuma kun san wani abun mamaki? Idan Annabi Isa yana wa'azi, ga balaga, ga manɗik, ga isar da saƙo, ga ilimi, sannan maganarsa tana fita dalla-dalla, duk rashin fahimtar ka sai ka gane mai Annabi Isa yake faɗa. A'a, Annabi Isa ya ce, umma ta ce na'am, ɗauke ni. Ta ɗauke shi ta goya shi, ina za a yi? Annabi Isa ya ce, ai, mun kuma tafi wata alƙaryar. To fa haka Annabi Isa fa, ya fa dinga yawo fa, ba zama, shi yasa Annabi Isa sai ya huna fil ardi ne, shi matafi ne, shi yasa a annabawan Allah a duniya, annabawan Allah ba za a taɓa cewa ga gidansu Annabi Isa nan shine gidansu ba, babu.
Kuma ba za ka ce gagarin su Annabi Isa ba, a daji aka haife shi. An gane ai, ba su da gari, ba shi da gari, ba shi da gida, kuma matafiyi ne shi. Daga wannan alƙarya sai wannan alƙarya, har Annabi Isa ya fara ɗagawa, ya fara tasawa. Rannan Annabi Isa sun je garin Misira da mahaifiyarsa. Annabi Isa kawai sai suka sauka a gidan sarkin Misira. Suna sauka, sarki ya ba su masauki, Annabi Isa ya fita baya nan sai a sai da Maryam. Sarkin Misira sai ya ajiye kuɗinsa irin ya ɗan rataye ainihin jakar kuɗinsa. Sarkin Misira ya shigo, zai ɗauki kuɗinsa kawai sai ga bai ga kuɗinsa ba. Sai ya taro matarsa ya ce, ke, ina jaka kuɗina da ta ajiye? Ta ce, to gaskiya dai ban san inda yake ba, ban san inda jakar take ba. To da waye da waye a gidan? Da gani, sai ke, sai waɗannan baƙin da muka sauka, Maryam da ɗanta, sai kuma wani gurgu, sai makaho. Wannan gurgu ne a nannaɗe yake, za a yi Hausa mai ɗau kuɗi. Makaho baya gani, ta ina ma ya san ma an ajiye ballantana ya ɗauka. To waye ɗauka? To kun ga zargi zai faɗa kan Maryam da ɗanta. Wanda ta sa a sai da Maryam sai ta ji bata ji daɗin abin da ya faru ba. Annabi Isa ya shigo sai ya tarar da a sai da Maryam mahaifiyarsa cikin damuwa, sai ce, Umma, me yake faruwa? Sai ta ce, kaji, kaji, kaji. Sai ce, a, an dai san wanda ya ɗauka. Ina mai gidan aka kira shi, ina matar gida aka kira shi, ga Maryam. Sai wa? Aka ce ba kowa sai wannan gurgu sai wannan makawo. Annabi Isa ce, kai, gurgu, ka ji tsoron Allah, ka faɗa min gaskiya, wa ya ɗau kuɗin nan? Sai wannan mai gida ce, a'a, kaga ya Isa, kar ka wani matsa ka takura, kawai ku fito min da daga kuɗina. Wannan gurgu ne ya za a iya ɗauka? Sai ya ce, a'a, mai gida, ka tsaya a tuhuma tukunna. Wannan gurgu ya ce, to ni dai ban san wanda ya ɗauka ba, ni da nake a nan naɗe, ya zan in iya gurgurawa in hau sama in ɗauko abu? Sai ya ce, to shi kenan, da za ka gaya min gaskiya, ni annabin Allah ne, da za ka gaya min gaskiya, wannan ƙafar taka yau zan warkar da kai, ka tashi ka ci gaba da tafiyarka duk inda kake so. Sai ya ce, za ka warkar da ni fa ka ce? Ya ce, zan warkar da kai. Sai ce, to magana ta gaskiya, ni na ga lokacin da aka ajiye kuɗin, na je na shagurci makaho. Shi bai sani ba, ya zo ya mun makawuya, ni in ɗauko mu raba. Annabi Isa ce, to mai gida fa ka ji gaskiya al'amari. Wannan shi yayi wannan makawuya. Annabi Isa ce, to tun da ka faɗi gaskiya, miƙo ƙafarka. Annabi Isa ya daki ƙafarsa, kawai ƙafarsa sai ta miƙe. Makaho ya ce, ya warkar da kai? Ya ce, ya warkar. Ya ce, to ya annabin Allah, gaskiya ni ne mar makawuya, na ɗora shi a nan kan kafaɗata ya ɗauko. Shi ma wai ido yake buƙata. Annabi Isa ya ce, to matso, ya matso. Annabi Isa ya ɗauki sandarsa yadda ke nan kan karan hancinsa, kawai sai ido war, kawai idonsa ya buɗe. Mai gida ce, to, ya annabin Allah, ka yi haƙuri, da na zarge ka, amma ka yi haƙuri. Annabi Isa ce, to, kaga tun da kai abin haka yake, to, gaskiya ba za mu iya zama a gidanka ba.